Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan fili na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dakoro, wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na Progress Radio da kan Gombe a kowane ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. To kamar yadda aka saba, Abubakar Yahaya shi ke da wannan zaure wajen jagoranta, to amma yau saboda wani uzuri insha Allah ni Sani Musa ne zan kasance tare da ku. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To masu sauraro, kamar da kuka sani, kafin malam ya tafi gadan-gadan wajen amsa tambayoyinku da suka shafi matsala ta addinin musulunci, wato sai malam ya gabatar mana da ɗan tambihi wanda ya shafi wata matsala mai muhimmanci a gare mu musulmi. Akramakallahu, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To babu shakka wannan shiri ya saba buɗewa da wasu abubuwa da suka shafi rayuwar al'umma iri daban-daban. Yau abin da zai yi magana shine abubuwan da suke saka ɗan adam ya shiga aljanna. Waɗannan abubuwa sabuba ne masu sauƙi amma suna da ɗan wahala. Amma dai malamai sun tafi akan cewa waɗannan abubuwa suna sabbaba ɗan adam ya zama ɗan aljanna a cikin wato makomarsa gobe kiyama. Abu na farko suka ce taqwallah, jin tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah kuma yana da amfani a duniya, yana da amfani a lahira. Amfaninsa a duniya shine yana samar ma ɗan adam mafita a cikin dukkan al'amari. Amfaninsa kuma a lahira shine Allah ya ce wa yunajjillahu allazina taqaw, ina tseratar da waɗanda suka ji tsorona in kai su aljanna. Na biyu shine aka ce isaru ta'atillahi alal ma'asiya, duk wanda a cikin halinsa zai zaɓi bin Allah ya yi watsi da sabo. Wato abu biyu suka zo, wannan abun biyayya ce ga Allah kuma ba ta da daɗi, amma wannan abun kuma sabo ne amma yana da daɗi. To sai kai watsi da sabon da yake da daɗi kuma ka ɗauki ma Allah da'ar da ba ta da daɗi. Daɗin wannan a wajen Ubangiji zai sabbaba maka shiga aljanna saboda shi. Na uku shine aljihadu fi sabilillah, tafiya yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, wanda malamai sun yi ta maganganu a wannan zamanin, suna kallon in ka ƙaurace ma gidan sabo ka koma gidan Allah, shi ma kayakin zuciyarka jihadi ne. Na huɗu shine talabul ilmi liwajhillah, ka fita daga gidanka dan ka samu wani ilimi dan Allah. Ko da ko ilimin nan hadisi guda ɗaya ne, ko wata farilla ce kake son ka san ilimin ta, ka taka ka tafi har inda malamin yake kuma ka tambaya, wannan zai sabbaba maka shiga aljanna. Na biyar husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah ya ce suna da nauyi a mizani, asqalu shay'in alal mizani yawm al-qiyama husnul khuluq, wanda yafi komai nauyi akan mizanin ɗan adam ranar tashin alkiyama shine kyakkyawar ɗabi'a, mutum ya zamanto mai kyawawan halaye. Na shida at-tauba, mutum ce tuba, ɗan adam ya yawaita tuba, in ya gane yayi kuskure ya tuba, in ma bai gano yayi kuskure ba ya yawaita tuba. Wannan hanya ce ta zuwa aljanna. Na bakwai shine tarkul mira, wato barin jayayya. Ko da kana da gaskiya ka daina zama ana ta musu da kai. Ko kana da gaskiya in ka faɗi gaskiyar ka kar ka tsaya a yi ta musu da kai. Musu alama ce ta 'yan wuta. Duk da dai cewa watakila a nan gaba za mu ambaci abubuwan da suke sa ɗan adam ya zama ɗan wuta, amma ba a yau ba, don ba zai yi za mu cinye filin ba mu ba wa mutane ba. Amma dai ɗan adam ya bar jayayya. Yanzu an zo kai ne da gaskiya, amma sai ka faɗi iya gaskiyar ka, wani ya tashi wallahi san ba haka ba ne, ya ta musu.
Rabu da shi, kar ka sake tanka masa. Kai ne da gaskiya amma ka rabu da shi. Musu alama ce ta ‘yan wuta.
Na'am.
Yawa, manzo Allah ya ce ka bar jayayya ko da kuwa kai ne da gaskiya. Shikenan.
Na'am.
Na takwas shine almudawamatu ala salati raka'ataini ba'da al-azan. Mutumin da zai dawwama yana yin sallah raka'a biyu biyu bayan an kira sallah. A kowane kiran sallah sai kai raka'a biyu bayan an kira sallah, zaka shiga aljanna saboda waɗannan.
Na'am.
Na tara shine al-iksaru min as-sujudi lillah. Mutum ya yawaita yin sujjada. Kai alwala, kai faɗi, kai ma Allah sujjada, zai baka aljanna saboda wannan aikin.
Ba sai kai sallah ba.
A yawaita sujjada kawai zai sa Allah ya baka aljanna.
Na'am.
Na goma, ifsha'us salam wa silatur rahim. Duk inda ka gamu da mutum ka ce assalamu alaikum. Wannan hanya ce ta shiga aljanna.
Na'am.
Kawai ka gamu da mutum ce assalamu alaikum, ko ya amsa ko bai amsa ba, wuce abinka.
Na'am.
Akwai wani sahabi yakan je kasuwa. Shi aka tambaye shi me yake kawo ka kasuwa, ba ka da shago, ba ka da komai, yace saboda a nan mutane suka fi yawa, kuma zan fi yawan yin sallama a gurin.
Haka ne.
Saboda duk wanda na gamu da shi sai in masa sallama, annabi ya ce zan shiga aljanna.
Na'am.
Wato shi kaga yana zuwa kasuwa ba dan ya sayar ba, ba dan ya saya ba, amma dan yayi wa mutane sallama kawai ya kwaɗi.
Mm. Ya kuɗi. Masha Allah.
Yawaita sallama yana ba da aljanna.
Na'am.
Na 11 shine tasbihullah, wato mutum ya zauna ya ta subhanallah. Yanzu haka kamar baka aikin komai, kawai sai harshen ka ya saba da faɗin subhanallah, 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 subhanallah. Zaka shiga aljanna saboda wannan. Don akwai mala'iku da Allah ya ajiye su, ba su da aiki sai wannan. Su ba sa ci ba sa sha, babu rana babu dare a gurin su. Kullum kawai subhanallah, subhanallah, subhanallah. Zaka shiga aljanna.
Na'am.
Na 12 shine at-tatawwu' fil ibadat, yin abin da ya shafi nafila akan ibadoji. Akwai azumin farilla, akwai na nafila, to nafilar ake magana yanzu.
Na'am.
Akwai sallar farilla, akwai ta nafila, ita ake magana. Akwai sadakar zakka, akwai kuma nafila, sadaka ta nafila.
Na'am.
To nafilfilin ake magana, duk wanda ya yawaita su zai shiga aljanna. Ba wajiban muke magana ba, su wajiban dole ne a yi su.
Na'am. Na'am.
Sa'annan na 13, ada'us salawatil jama'a, bayar da sallolinka na farillai a cikin jam'i. Ko da a gidanka ne ko za ku yi, to ka zamanto cewa ko da yaranka da matanka dai an dai samu jam'i in wata larura ta shiga.
Na'am.
Na 14 shine alwafa'u bil ahdi was sidq fil hadis.
Na'am.
In kai alkawari ka cika. Cika alkawari yana sa ka shiga aljanna. Sannan idan za ka yi zance ka yi gaskiya.
Na'am.
Duk zancenka a duniya kar kai ƙarya, ko da wajen budurwarka ka je. Kar ka je wajen budurwarka kai mata ƙarya.
Na'am.
Kar ka je wajen wace ce kai mata ƙarya, don na san ku samari da tsari. Mutum sai je ya ce wai zai je ya tsari, kaga zai je ya ƙarya kenan. To ko budurwarka ce ka gaya mata gaskiya, za ka shiga aljanna. Kar ka yi zance ko ɗaya akan ƙarya.
To wala akwai tambaya akan wannan.
A'a, ba mu zo ba, ba su bar su filin su ne ai. Na 15, kafalatul yatimi wa iyadatul marid.
Na'am.
Taimakawa maraya. Maraya ka taimake shi idan ya shiga cikin wani hali, kuma ka je ka gaida mara lafiya.
Na'am.
Waɗannan duk Allah yana ba da aljanna saboda su, kofofin shiga aljanna. Na 16 shine na ƙarshe, saboda kada mu cinye lokacin gara mu ba mutane.
Na'am.
At-tajawuz anil mu'sir.
Na'am.
Yafiya akan wadda ba shi da shi. Kana bin mutum bashi. Wani ranar 9 ga wata zai kawo kuɗi, 9 ga wata bai kawo ba.
Na'am.
Aka kira shi ya ce bai da shi, ka ce kai jika na yafe ma.
Na'am.
Wannan zai sa Allah ya baka aljanna.
Na'am.
Wannan fage ne na masu kuɗi waɗanda suke ba da bashi su zamanto masu yafiya. Kada mai kuɗi dan talaka ya kasa biyan sa bashi sai ya ce to ƴan sanda su kama shi. Idan sun karɓo kuɗin a raba biyu a ba su rabi. Ka san akwai masu kuɗin da suke wannan.
Ƙwarai da gaske.
Wani kawai sai ya je cuno ma ɗan sanda. Sai duk inda aka yi kuɗin nan sun fito ka ɗauki rabi ka ba rabi. To wannan bala'i ne a cikinsa. Yafiya Allah yake son kai. In ka yafe masa za a baka aljanna.
Na'am.
In kuka ci mutuncinsa dan ba shi da shi, ka sa ɗan sanda ya kama shi, aka kulle shi, aka yi beli, aka zo kuma aka biya ka kuɗinka, kuma baka yi ragin komai ba, to Allah zai caje ka da kulle shi. Allah zai caje ka da kulle shi don ba zai yi ka kulle shi kuma a biya ka kuɗinka kuma ka karɓa ba.
Da ya kamata tun da ka ci mutuncin sa in an kulle shi, to in ko an kawo kuɗin ka ce a ai a madadin kuɗi na aka yi wancan aikin.
Mm.
Amma ka karɓi kuɗin ka 10,000 kuma an kulle shi a iska?
Aiki biyu ya samu.
Ayya, ai kai ma kama ka Allah zai gobe kiyama dan cin mutunci kai. Da haka duk mai kuɗi da zai je ya sa a kulle wani mutum ya karɓi kuɗinsa kuma ba ragi, to ya tabbata Allah zai masa shari'a da wanda ya kulle, don kullewar zalunci ne, kuma ya biya ka kuɗin ka har yanzu.
Mm. Mm. Na'am.
To kai kuma ɗan sanda da ake haɗa baki da kai ka ci mutuncin mutane, za ka sauka a lahira ba uniform,
Haka ne.
ba magana kofur.
Haka ne.
Ka ce lahira wallahi kai ba kofur ba ne, ko kai wane ne, samanja kake ko waye, duk ba wannan wallahi tallahi, kawai abdan kake, kai bawa ne, za mu gurfanar da kai a gaban Allah.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
So don haka kowa ya kiyaye yafiya akan wanda yake fama da talauci, aljanna ce makomarta.
Mm. Na'am.
Wannan shine a taƙaice, Allah ya ba mu sa'a. Sai kai tambayar ka da kace akwai tambaya akan
Allah Allah saka da alheri. Eh to malam, a ƙarƙashin wannan akwai wani hadisi da yake magana cewa yin ƙarya a wasu wajaje, waje uku ne ko wanne ne aka bayyana yana halasta, amma daga ciki ina iya ɗaukowa ƙarya wa mace.
ai matarka aka ce, ba mace ba, ba budurwarka ba.
Oh, na'am. Na'am ya shi.
Matarka aka ce. Mai sulhu wanda zai je ya sulhu sai ya haɗa ƙarya.
Na'am, wato na'am. Mm.
Misali, kana son ka sulhunta tsakanin mutane, ka je ka same shi ka ce wane fa yayi nadama, yanzu so yake a daidaita, ka yi haƙuri mana a daidaita.
Mm. Mm.
Ce a yayi nadama, eh to tunda haka ne to yanzu yaushe za a haɗu?
Na'am. Mm.
Za mu haɗu Allah ya yarda.
Mm.
To shikenan sai a je a gaya ma wancan shi kuma cewa fa wani ya yarda cewa za a yi sulhu don mun ce ka yi nadama.
Mm. Mm.
Wannan ƙaryar da kai, annabi ya ce laysa bi kadhibin, kai ba maƙaryaci ba ne, innama kawai ka yi don sulhu ne.
Na'am. Na'am.
Wannan ya halatta a yi.
Na'am. Na'am.
Haka nan a wajen jihadi, wanda ya yi ƙarya ko don ya yaudari abokan gaba, to shi ma wannan ba a rubuta shi a cikin ƙarya.
Mm. Mm. Na'am.
Haka wanda yake da mata, maslahar dole sai ya yi ƙarya za a samu daidaituwar auren da kwanciyar hankali a cikin auren, to don ya mata ƙarya an samu zaman lafiya, ba laifi ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Amma ba za ka je kai mata ƙarya wajen auro ta ba, saboda ciniki shi aure kamar ciniki ne, ba a ƙarya, ba a garabi, ba a yaudara.
Mm. Na'am.
Gaskiya da gaskiya ake bugawa a kansa, amma idan zama ya zo ya buƙaci haka, to za a iya yi.
Mm. Mm. Masha Allah, jazakumullahu khairan ya Sheikh. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda saba, malam ya ɗan mana tambayi, kuma yanzu kai tsaye zauren naku ne, za mu ba ku dama ku shigo ku yi tambayoyin ku ga shi malam kan matsala ta shafi addinin musulunci. 080281117 lambar maza, mata 07036953846. Bari mu fara da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello. Ina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Fatan kai da gare ka ma.
Na'am, ina godiya.
Suna na Allah Buba Shango.
Barka da shigowa.
Mallam Ubangiji Allah ya ƙara ma ka a duniya.
Na gode, na gode.
Malam, wani bawan Allah ne ya dan samu matsala da iyalansa.
Na'am. Na'am.
Yana dai kasuwa aka masa waya iyalansa suna faɗa.
Eh.
To sai ya bar abin da yake yi ya dawo gida.
Na'am.
Domin ya raba su. To ya raba sun sai ba su rabu ba shi ma.
Subhanallah.
Daga ƙarshe dai har suka ɓata masa rai. Yace tun da har ya raba su sun su rabu, yanzu kan bari ya nemo takarda da biro. Ya abin da ya faɗa kenan sai suka rabu.
Mm.
Daga nan sai kowace ta tafi gidansu.
Mm.
Shikenan suka zauna gida, suka ce wa an sake su. To shine yake neman ƙarin haske akan wannan abu.
Mm. Na'am.
Eh to ai
Yawwa, a tashi lafiya malam. Ubangiji Allah ya ƙara ya yawaita mana irin kafaɗin duniya.
amin, jazakumullahu khairan, Allah ya muku albarka.
Masha Allah. Na'am.
To gaskiya dai wannan ba saki ba ne.
Mm.
Kuma idan sun je sun ce an sake su, to ƙarya suke kuma rinto suke.
Mm.
Dama na farko tukunna ya kamata lafazin saki ya fito daga namiji ne ba mace ba.
Na'am.
Kuma idan mace ta ba da labarin an sake ta, to dukkan fuqaha'u sun tafi akan cewa maganar mijinta ake bi ba nata ba.
Mm.
Idan mace ta zo ta ce an sake ta, sai a tambayi mijin haka ne? In ya ce eh haka ne, to shikenan ya tabbata.
Mm.
In ya ce a shi bai saki ba, to Suka ce wal qawlu qawlu zawj, magana maganar miji ake bi.
Na'am. Na'am.
Balle kawai cewa bari ya nemo takarda da biro.
Mm.
Ba fa ko da cewa bari na yi saki, ai bai yi ba, bari na yi, to bai yi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan bari in nemo takarda da biro, to kuma sai suka je suka ce an ce an sake su, wannan rinto ne.
Mm.
Kuma wallahi in suka kuskura akan wannan suka kullo wani aure, to sun yi aure akan aurensu.
Mm. Ya salam, Allah ya kiyaye.
Don haka iyayensu su sani, mijin ya kamata su nema ya yi bayani.
Mm. Mm. Na'am.
A daina dogaro da maganar mace ta zo ta ce an sake ta kawai ubanta ya yadda, ba gaskiya ba ne,
Salamu alaikum.
Mm.
ba daidai ba ne.
Mm.
Don haka maganar saki namiji ne yake da ita ba mace ba.
Mm.
Mace ba dama ta zo ta ce an sake ta sai dai in ga takarda an rubuta,
Salamu alaikum.
An bata.
an bata.
Mm.
Idan an bata takarda a fili, to shi kenan, to wannan shine yayi saki.
Mm. Mm.
Yawa, ko kuma a'a ga muryar shi an yi rakwadin ya tabbatar. Dan in muryarsa ne ma an yi rakwadin, malamai sun tafi akan cewa za a karɓi shaida da waya,
Mm. Mm.
saboda shaida dai tana daga cikin sharuɗan mai ba da shaida zama musulmi kuma baligi, ita kuma waya ba musulma ba ce, kuma ba baliga ba ce, kuma ya zama mai hankali, kuma waya ba mai hankali ba ce.
Haka ne. Mm. Na'am.
Da haka in kai rakwadin ma ka je ka ɗora, din zai iya yiwa hira ake da shi a wani guri ka ɗauka, ba sakin ba ne.
Ya faɗa haka. Mm. Mm.
Don haka ba a karɓan wannan, tun daga zahiri shi sai a yi magana da shi a fili.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da ya kamata.
Mm.
Don haka a lafazin da ya tambaye mu, wannan ba saki ba ne, bari in nemo takarda da biro.
Mm. Mm.
To, ko da ya nemo ga takardar ga biro, ai bai ce komai ba.
Haka ne wannan.
Sai in ya yi magana, sai in ya rubuta.
Na'am. Mm.
To ba ɗaya daga ciki. Sannan mace ta je ta ce an sake ta dan kawai tana neman aure ya mutu.
Mm.
To wannan auren gaskiya bai mutu ba.
Na'am.
A musulunci bai mutu, don haka matansa ne kawai su dawo gida.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, kuma iyayensu kar su biye musu akan wannan.
Na'am.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi. Hello, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, wa ke magana?
Aisha Muhammad daga Kuskure.
Barka da shigowa Aisha. Me tambayan ki ga malam?
To tambaya na ga malam dai shi ne
Hmm.
cikin azumi da ya gabata. To jini ne na yi na kwana 5. To na yi na kwana 5 cikakke dai, to sai ranar da asuba. To sai dai irin ɗan kaɗan ɗin nan sai ya fito. Kwana na shida kenan ɗan kaɗan sai fito, daga nan ban ƙara gani, to sai na wuce da azumi. To ya azumi na yake?
To abu na farko dai, abu na farko dai da ya kamata shi ne maganar ɗan kaɗan duk ba shi ne ba.
To muna godiya.
In dai jinin ne, jinin yana da hukuncinsa ne kawai.
Mm.
Maganar cewa ɗan kaɗan, in ka kula tana karanta abin saboda a gane ɗan kaɗan ne kuma a bata sauƙi.
Na'am.
Ba zai bata sauƙi ba idan matuƙar wannan jinin yana cikin kwanakin al'adunta.
Mm. Na'am.
A na yi bayani a yau a shirin Kasan Addininka, kuma na ce wa mata su kula da wannan babin, su kula sosai, don na ce ko da rakodin ne mace ta yi rakodin ɗinsa a waya, saboda na daddale matsalar a ciki.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Babban abin da ya kamata mace ta fara yi, don yanzu kamar yadda ta nuna ba yanzu ta fara al'ada ba, ta daɗe tana yi, mai wannan magana ɗin ba yanzu ta fara ba, don ba yarinya ce ƙarama wadda za a ce yanzu ta fara ba.
Ƙwarai. Eh, haka ne. Ƙwarai da gaske. Mm.
Idan wacce yanzu ta fara ne hukuncinta daban, idan wacce kuma dama ta daɗe tana yi ne daban.
Mm.
Idan jininki ya ɗauke, wato sai ki fahimci abin da musulunci yake magana.
Mm. Mm.
A watakila tun daga tasowanki kina yin al'ada kwana bakwai bakwai ake, to sai kwana 6.
Mm.
Sai kwana 6 sai kike wanka.
Mm.
Ke kin sani bakwai bakwai kike, mai yasa zaki gaggawar yin wanka tun da kwana bakwai bakwai yake?
Mm.
Saboda yau ya ɗauke. To sai malamai suka ce idan kina son ki tabbatar da jinin nan ya ɗauke a matsayin kwana 6, tun da da bakwai bakwai kike, yanzu ya ɗauke, to ki saurari abin da malaman suke kira ƙasa.
Mm. Na'am.
Shi ƙasa wani ruwa ne da yake fitowa daga gaban mace, kuma ruwan ɗorawa ne. Har ma na ambata na ce kamar abin nan ɗin MTN, kalan abin nan ɗin MTN haka ruwan yake, ruwan kabewa.
Mm. Mm.
Shi yakan fito ne, idan ya fito to shi ne tabbacin jininki ya tsaya a kwana 6, ko da kuwa al'adar ki bakwai kike.
Mm.
Tabbacin jinin ya ƙare kenan sai ki wanka. Amma idan ya tsaya baki ga wannan ƙasa ɗin ba, to ko kin yi wanka wannan jinin zai sake dawo.
Mm.
Shi yasa yanzu take mana maganar ya dawo ɗan kaɗan, amma dabara ce.
Mm. Na'am.
A ce ya azumin ta, ba azumin ki ya ɓaci tunda al'adar ki bata cika ba.
Mm.
Dan haka ya zo a cikin tunda ƙasa bata zo ba, to wannan jinin da ya zo haila ce kuma ya ɓata azumi. Dan haka sai ta rama wannan azumi.
Mm.
So mata su riƙe wannan gabar iyakan. Duk matar da ta saba yin al'ada zai iya yiwuwa cewa ya rage kwana ɗaya sai ya ɗauke.
Mm. Mm. Na'am.
To idan ya ɗauke bata ga wannan ƙasar ba, to jinin bai ɗauke ba.
Mm. Mm.
Ashe kenan al'adar kwana 7 ɗin tana nan.
Na'am.
Wannan ganin babu jinin har yanzu bai sa ya ɗauke ba, tunda baki ga wannan ƙasa ɗin ba.
Mm.
Wani ana cewa ruwan makuba, ko ka san makuba?
Mm. Mm.
To shi ne dai wannan ruwan ɗorawa ɗin, shi ne yake zuwa daga ƙarshe, daga ya zo to ya nuna kwata-kwata wannan mahaifar ta gama saukar da jininta.
Mm. Na'am.
Don haka za ta yi wanka, za ta ci gaba da sallarta.
Na'am. Mm.
Amma in bata ga wannan ba, to wallahi ta saurara, bayan wasu 'yan awoyi jinin zai sake zuwa.
Mm. Mm. Na'am.
To shi yasa kuma za ka ga mata sai su gaggawa su ɗau azumi, sai su ce sun ɗauka, kuma sai jinin ya dawo wai ɗan kaɗan, ƙarshen cikaton wancan ne yake zuwa, shi ne ya dawo, al'adar ba ta ƙare ba, ita ne ta yi gaggawa.
Na'am. Mm. Shi ya dawo. Na'am. Na'am. Na'am.
Daga cikin abin da yake jawo mace ta samu da tana kwana 6 ko 7, sai kuma yanzu ya zo a 6 sai ya tsaya, ko kuma a'a ya zo 7 ɗin sai ya wuce.
Mm. Na'am.
Daga cikin abin da yake jawowa shi ne rashin zaman lafiya da mace take samu da mai gidanta. Mazaje su ma ya kamata su kiyaye wannan.
Eh, zaman lafiya.
Yawwa, idan mace kullum tana samun tashin hankali da faɗuwar gaba, mijinta ya cika musifa, har a lokacin al'ada musifa yake, to al'adar ta zai rinka caccanzawa.
Mm. Mm. Ya salam.
Idan mace ta zamanto ba ta samun kwanciyar hankali, akwai fargaba na tsoro, yana canza al'ada.
Mm. Mm.
Idan mace ya zamanto cewa tana da tunanin wani rikici, ko ta je ta ci bashin mutane, ka gane, ko ta ɗauko kayan mutane kuma ana bibiyarta, to zai canza mata al'ada.
Mm. Mm. Mm.
Duk irin waɗannan problem ɗin suna daga cikin abin da suke canza wato al'ada, saboda shi wannan jinin yana da alaƙa da wata jijiya da ta taso daga kai wanda ta sauka cikin take tura waɗannan al'amura.
Da tunanin mutum da
Yawa, to daga irin waɗannan abubuwa sun shigo, to jininta zai iya canzawa, za ta iya shiga cikin wani abu daban.
Mm.
Mai kwana 3 sai ya zama kwana 4, ko kuma mai kwana 7 sai ya rage kwana 1, sai ya zo a 6 ya tsaya, sai kuma in ya tashi sai har ba ya wuce 8.
Mm. An samu rikita-rikita.
To an samu rikita-rikita, shine sai ka ji mace tana cewa jini yana wasa da ita.
Mm.
To wasan nan da yake da ita, ita kuma ba wasa take ba, ranta ne a ɓace, shi jinin ne yake wasa kamar yadda su suke faɗa.
Mm.
Amma inda za ka tambaye ta tsakani da Allah, tun da kika fara al'adar nan hankalinki a kwance, mijinki yana wasa da ke, yana miki raha, ba ki da wani problem na damuwa, ba wasu da suke bin ki bashi, ba wani tsoro da yake tattare da ke, ba wata faduwar gaba da yake ciki, baki ciyo kayan mutane suna bibiyar ki ba, ko ƴan sanda ko wani abu mai kama.
Mm. Mm.
In dai mace tana cikin wannan hali, to kawai ta ɗauka al'adar ta zai canza.
Mm. Na'am.
Wannan matsala ce wanda ya kamata mata su sani yawa kuma su san kansu.
Ba. Mm.
Shi yasa a wannan shirin na ambata nace mace ta saurara kuma dan Allah dan Annabi ta mai da hankali akan wannan.
Mm.
To babbar matsalar shine zaka zo kana wannan abun ka ɓata lokaci ka ta bincike ka zo ka karanta wa matan. Wallahi kuma waɗannan shirye-shirye guda 10 nan da aka yi na kwanakin nan, na yi su na wallahi saboda mata.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Mata kawai, saboda na san ku mazan da kuke zuwa masallaci muna karatu da ku, ba kwa gaya wa matan, wallahi ba kwa gaya musu.
Mm. Haka ne wannan.
Haka kawai sai mutum ya zo, wani ma in mata ta tambaye shi, ya na ga baka dawo da wani bai cikin san malam din ne ya cika surutu, ni ma tukunna aibanta ni ake a yanzu a wajenta, ya riƙe mu a masallaci ya ƙi ya sake, kuma ba zai gaya mata alherin da muka faɗa ba.
Eh, karatun da aka tattauna duka.
Amma yawa, amma da za ka riƙe wasu matsaloli in ka koma gida sai ka zaunar da matarka, in uku ka fahimta ka gaya mata, shikenan ita ma ta ilmantu da wannan abu.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wallahi shi yasa muka yi nace to su yi rakodin, mata su yi rakodin da farillai da sunnoni da mustahabbai da duk da kabli da ba'adi da duk abin da ka sani an kawo su.
Mm.
Hatta sa akwai sallolin dare za mu kawo su, su ma muna shirin sake su saboda kawai mutane a samu da su shiga aljanna.
Ƙwarai da gaske. Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine kawai.
Allah ya saka da alkhairi. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam Abubakar ya.
Barka dai, ya gajiya.
Lafiya kalau.
To, wa ke magana kuma daga ina?
Kai sai kuna magana da Tela garin Modibo Cikin Hall.
Barka da shigowa Malam Tela, me tambayan ka ga malam?
Ina tambaya ne akan ina kamar namiji saurayi zai iya aure ba Kirista ne ko kuma In ya aure ta za ta musulunta ko tana kiristanci ko kuma kai ma kai kuma kana musulunci zai iya yin haka ko
Mm.
Yayi haƙuri ya nemi yayi haƙuri ya nemi matsalar da muka tattauna wancan satin, mun warware ta a
yin haka shine tambaya na ga malam. Da fatan.
To, a tela wannan matsaloli duka in kana jin shirin ka san addinin ka da wannan zaure ina ga
wannan satin. A'a, program ɗin da muka yi na rana ya ce satin da ya wuce an tattauna ta sosai kuma mun faɗi abubuwan da suke ciki duka na illolin.
makon da ya gabata. To an tattauna wannan matsala. To ne barkon
Don haka ina ganin mun ci kusan minti 30 muna magana akan wannan.
masha Allah.
Haka ina ganin kawai ya kamata ya nema, kuma na ga ko intanet ɗinku ya hau zai samu wannan abin.
Zai same shi
Yawwa. Saboda haka a nan ne zai samu bayani.
insha Allah.
Mun riga mun gama da wannan matsala ɗin insha Allah.
Mun gode. Assalamu alaikum. Hello. So wannan ya yi double click ina ga. Bari mu dawo kan magana ɓangaren mata. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Barka.
Wa ke magana?
Allah ya saka alkhairi.
Amin summa amin.
Na ƙara ɗaukaka
Amin.
Amin.
rayuwa albarka.
Amin.
Mun gode har da mu da aiki.
To mun gode.
Jama'a da Allah mun gode.
Wannan ina ga batun bukan fatan alheri. Mun gode.
Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya wuri.
Lafiya ya gajiya?
Lafiya galau.
Wa ke magana?
Eh, me kuri daga kasuwan Kaltungo.
To mai kuɗi barka da shigowa. Me tambayanka?
Eh, ya ce Allah saka malan da alheri. Duk da muke jawo da mara Allah saka masa gidan aljanna.
Amin, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To mun gode mai kuɗi.
Allah jikan mai ba.
Amin malam, mun gode.
Musamman shi daga sati ne ga da yake mana Allah saka masa da alheri.
Madalla, muna godiya sosai.
Amin, amin, mun gode. Mun gode Allah.
Eh, tambaya na shi ne a nan malam.
Na'am.
Mutum ne ya kwanta ya manta da yi shafa'i da witiri kuma ya zo ya samu za a yi sallan isha, sallan asuba. To shi ne zai yi ina yi sallan asuba ya yi ne ko dai kawai zai yi haƙuri kawai shi ke na wuce shi.
Na'am. To muna godiya.
Mutum ya shigo, mutum ya shigo sai ya makara ya zo ya samu ana sallar asuba.
Yawa shi tambaya na gama Allah saka alkhairi Alhaji na kuɗi ne.
Na'am.
To abin da manzo Allah ya faɗi ya ce la salata ba'da maktuba. Ma'ana idan an tada iqamar sallar farilla babu wata sallah sai wannan sallar.
Na'am.
Abinda kawai malamai suka ta saɓani a kansu shine idan ya bar raka'ata da fijiri zai iya rama ba an yi sallar asuba, zai iya yin ta. Na bisa wani hadisi malamai da dama sun tafi akan haka. Yawa, amma cewa shafa'i a rama shi ko wutiri a rama shi, wannan ana da maganganu a kai, har ma cewa ake wadda dai wasu salloli suka tsere masa na dare, to da rana yayi wasu, amma ba cewa aka yi rama ba.
Na'am.
Yawa, amma ita raka'atan alfijiri ana da daidai din cewa in ka zo ka samu ana sallar asuba sai ka bi liman bayan an yi sallama, to kana iya tashi kai raka'atan alfijiri. Amma wannan kada ya zamanto wai halinka ne, dan ma larura ce. Idan ka samu kanka cikin irin wannan to sai ka rama.
Na'am.
Amma cewa za ka zo ka rama shafa'i da wuturi, abin da dai aka fi so shine ka buɗe wasu sallolin ko da walaha ko wasu raka'o'i da za ka yi da rana dan tsammanin su maye gurbin waɗancan na dare da baka samu ba.
Da rana. Na dare. Allah ya saka.
Wannan shine abin da aka fi so.
Na'am.
Amma kuma shawara da za mu ba shi shine mutum kullum in ya zamanto ya san yana da dogon bacci to ya bi masabar Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Masabar Sayyidina Abubakar shine ya ce shi duk da Annabi ya ce a mayar da wutiri ya zama ƙarshen dare, ya ce to shi ba shi da tabbaci, don haka in an yi sallar isha sai ya shafa'i da wutiri.
Shikenan.
Sai manzo Allah ya ce to idan mutum ya tashi bayan ya yi shafa'i da wutiri ya je yana son nafila, ya yi ta yin nafilfilinsa kada ya rama, kada ya maimaita wutiri.
Na'am.
Shi wutirin ya isa, don shi ɗaya ake.
Na'am.
So shawarar da muke bashi, duk mutumin da ya san yana da dogon bacci to daga an yi sallar isha ya shafa'insa ya wuturinsa ya kwanta.
Shikenan.
Wannan shine abin da ya fi maka. Amma irin su Abu Hurairah da suke suna nazarce-nazarce da karance-karance, ya ce shi wuturinsa sai a ƙarshen dare saboda baya bacci. To duk wanda ya san kuma baya bacci to ya kai wuturinsa ƙarshen dare dab da ketowar alfijir, haka aka fi so.
Na'am.
Wannan shine, da haka abun guda biyu ne. Mai nauyin bacci da ya san baya tashi da wuri, daga an yi sallar isha ya shafa'in sai wuturinsa. Wanda ya san zai iya tashi cikin dare ya nafilfili to ya jinkirta ya kai wuturinsa ƙarshen dare. Wannan shi aka fi so.
Allah ya saka. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Barka da shigowa.
Yawwa, fata alkhairi da kai da malam.
Barka da shigowa, mama wa kai?
Eh, kuna magana.
Tawaga. To masha Allah, barka da shigowa, me tambayan ki?
Gaskiya na shigo ne muka malam gaskiya.
Mm.
Faɗakar da mu da yake yi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Muna godiya.
Amin summa.
Ina godiya, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin amin.
Amin.
Amin amin. Kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku
Yawwa.
Madalla, madalla.
albarka.
Masha Allah. To bari mu ƙara koma layin matan. Assalamu alaikum, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Malam Musa, barka da rana.
Madalla, wa ke magana?
Yauwa, kana magana da Baba Yanzu daga Kazaure.
To maman yan biyu, me tambayan ki ga malam?
Yauwa, tambaya ta ga malam, ina gaida malam.
Ina godiya.
Yauwa, tambaya ta ga malam ba.
Mm.
Kamar na ji ana magana a cewa wai rana kamar yau ana Lahadi kenan.
Mm.
In wuni ya kai dare, in dare ya kai sai an ce wai ranar gobe ne, to in haihuwa kai ka haihu 12 na ranar Lahadi da daddare kenan.
Mm. Mm.
Sunan za a iya kai shi Litinin ne ko dai Lahadi za a yi shi?
To za ki ji amsa insha Allah. Mun gode.
Yauwa, tambaya ta ta biyu kuma.
Na.
Yauwa malam, kamar mata ne haka nan tana bin mijinta kuɗi.
Mm.
Yauwa, bai ta bi ta bi bai biya ta ba, to wani rana da ya tuɓe kaya sai ta zo ta samu kuɗi a aljihunsa 2,000. Sai ta ɗauka.
Mm. Mm.
Sai ta riƙe, ba ta ce masa ta samu kuɗin ba, shi kuma bai tambayi ko ta ga kuɗinsa ba. Sai ta riƙe ne ta yi shiru.
Mm.
Za ta iya gaya masa ne ko dai za ta iya yin shiru?
To mun gode, za ki ji amsa duka insha Allah.
Yauwa, na gode, a tashi lafiya.
Madalla.
Wato akwai ‘yar sarƙaƙiya kuma ina ga Allah ya sa ta saurara kuma ta fahimce mu akan maganar dare da kuma rana.
Na'am. Na'am.
Wato shi a yanayin dare,
Na'am.
kullum abin da yake riga dare, wato wuni yake riga shi zuwa, a wato dare yake riga wuni sannan sai wuni ya biyo baya.
Baya. Na'am.
A tsarin addini haka yake tafiya.
Mm.
Yanzu misali shi ga Bature,
Na'am.
kaga yana kallon yau Lahadi misali,
Mm.
shi baya canzuwa a ce an shiga Litinin sai 12 dare.
Haka ne, yini yana riga zuwa wajensa.
Yau wato kaga shi idan 12 ta yi to shine Litinin ta shiga, ya je Monday kenan.
Ya shiga washe gari. Mm. Mm.
To amma a musulunci kuma yanzu wannan Lahadin da muke cikin ta yanzu, daga rana ta faɗi to Lahadi ta ƙare, babu ita.
Mm. Babu ita.
Rana tana faɗuwa ana sallar magariba, to a wajen musulunci an shiga Litinin.
Mm. Na'am.
So Litinin za ta ci gaba da jan wannan daren, gari ya waye, rana ta fito tana faɗuwa to an shiga Talata.
Mm. Na'am.
Wannan shine a wajen musulunci. Shi yasa Ubangiji malamai sun yi istinbadin wannan a ƙarƙashin cewa sakharaha alaihim, sai ce sab'a layalin, darare guda bakwai, wa samaniyata ayyamin, da wuni guda takwas.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Don haka kenan dare shi yake fara zuwa. Ma'ana daren wannan wunin idan ya zo, to shikenan wannan ranar ta shigo.
Mm.
Yanzu misali ka ɗauki yau Alhamis ne misali, ka ɗauka yau Alhamis ne, to sai magariba ta yi.
Mm. Mm.
To daga magariba ta yi, Juma'a ta shigo.
Na'am.
Wannan daren na Juma'a ne.
Mm.
Ba sai an yi sallar Juma'a sannan an wuni ka ce daren Juma'a ba.
Mm.
A'a, ranar Alhamis da magariba shine daren Juma'a.
Mm. Na'am.
Alhamis ta riga ta ƙare.
Mm.
Don haka idan an haifu a wannan bayan magariba, to an yi haifuwa ne a ranar Juma'a.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu yau ɗin nan idan magariba ta yi mace ta haifu, to ba ranar Ladi ta haihu ba, ta haihu ne ranar Litinin.
Mm. Mm.
Don haka za a yi suna ne ranar Litinin ba ranar Lahadi ba, saboda shi ana bin wannan.
Mm. Mm.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To wannan shi ne abin da ake yi. Shi yasa za ka ga masu bara suna kan gaskiya.
Mm. Mm.
Masu bara za ka ga ranar Alhamis suna yawo da daddare suna cewa a ba su albarkacin daren Juma'a. To akwai masu musu musu, amma kuma su ne akan daidai masu barar.
Lallai haka ake a da. Mm. Haka ne.
Daga ranar Alhamis rana ta faɗi magariba ta yi, to wannan daren na Juma'a ne.
Mm. Mm.
Wunin kawai ake jira Juma'a ta zo, idan wunin ya zo, don haka wanda ya mutu ya mutu, in ka mutu ranar Alhamis da daddare to ka mutu ranar Juma'a ne.
Mm. Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata a gano.
Ran Laraba ne kuma ran Alhamis ne.
Yawwa.
Na'am.
To wannan shine. Dan haka darare su suke fara zuwa, sannan wuni sai su biyo daga ƙarshe.
Mm.
Kuma mutane su yi watsi da lissafin bature.
Babu wani batun wai 12 waye waye.
A lissafin bature lissafin banza ne wannan.
Mm.
Ba na musulunci ba ne. Saboda kar ba mutum ya tsaya yana bin wani bature, ka bi manzon Allah kawai.
Shikenan kan.
Shine ya fi maka.
Mm.
Dan haka wani sai zo ya ce to ai lokacin ƙarfe 12 ba ce ba.
Ƙarfe 12. Eh.
Yana kafa hujja da bature, ya ƙi kafa hujja da manzon Allah, kuma ya ƙi kafa hujja da Alƙur'ani.
Eh. Salam. To na'am.
To wannan kenan. Dare ɗaya ne ya saba a cikin darare, shi kaɗai Allah ya yi ma wannan alfarmar, shine na Arfa.
Na'am. Na'am. Mm.
Ita Arfa, ka gane, idan yau ɗin nan Lahadi ne shine ranar Arfa, ka gane, Lahadin yanzu sai magariba ta yi, to daren Arfa bai tafi ba, wannan ya saba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Don haka idan an yi tsayuwar Arfa a yau Lahadi aka tsaya, to sai magariba ta yi, ba daga nan alhazai za su fita daga abin nan ba, magariba ta yi za su fita shikenan.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To idan wani Alhaji ya makara ya taho, an ba shi dama ya zo ya tsaya a wannan daren, shine daren Arfa.
Mm.
Kuma saboda Allah ya yi wannan bonus din ne, ya yi wannan alfarmar, saboda inda an ɗauki wancan lissafin, to kaga Lahadi yau aka tsaya Arfa, to daren ta ya wuce kenan in an ɗauki wancan tsarin.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da
To amma saboda Allah ya yi wa mutane alfarma, sai ya ce a'a, ya canza wannan kuma akan daren Arfa.
Mm. Na'am.
Ya canza shi saboda ya ba wa mutane alfarma, don za a iya samun wani jirginsa bai iso da wuri ba, a'a ya makara, kuma an yi wunin Arfa, ka gane, kuma sau ɗaya ake.
Mm. Kuma sau ɗaya yake a shekara.
To sai Allah ya ce wannan daren na dawo da shi shine daren Arfa, ba jiya ne daren Arfa ba, yau ne daren Arfa.
Mm. Mm. Saboda haka za a ci bonus guda biyu jiyan da yau.
Bonus guda biyu da jiyar da yau.
Mm.
Shi yasa Allah ya wa mutane wannan alfarmar.
Sha.
Wannan shine kawai, anan ne kawai aka samu wannan, kuma alfarma ce wanda Ubangiji yayi dan mutane su amfana.
Alhamdulillah. Mm. Alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya saka. To malam, tambayan ta na biyu batun bashi da take bin mijinta.
A wannan tsarin da ta ɗauka ba tsarin Allah ba ne, don haka ta mayar masa da kuɗi. Wannan manzo Allah ya ce kamar ha'inci ne.
Na'am.
Domin na farko dai abin da ya sa ma take tambayar mu, zuciyarta ne Allah bai ba ta nutsuwa akan kuɗin ba, shi yasa take tambaya.
Mm. Mm.
Da halal ta yi da tuntuni an wuce babin.
Na'am.
Shi kuma dama manzo Allah ya ce wal ismu ma haka, zunubi shine abin da ya maka kekayi, wa karihta an yaqali alaihi nas, kuma baka son mutane su gani.
Na'am.
Da lokacin da ta sa hannu take ciro kuɗin nan, za ta yadda mijinta ya ganta?
Mm. Ina
To ha'inci ne, zunubi ne, don haka ta mayar masa da kuɗinsa.
ta nema afuwa kuma.
Ta nemi afuwa sannan ta ce a biya ta kuɗinta.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, amma ba a kamuwa a musulunci.
Na'am.
Wannan shine kamuwa, wani abun ka ya shigo hannu kuma ina bin ka bashi sai in riƙe.
Mm.
Kamuwa ce a addini, ba a wannan.
Na'am.
Dole in sake ma kayanka, saboda kai ba kamuwa ka mun ba, tambaya ta bashin kai kuma in ɗauka in baka da yadda ta.
Na'am. Mm. Mm.
To in biyan ma ta zo ba zan maka tilas ba sai da yardar ka sai a biya.
Allah ya saka mana. Mun gode.
Wannan shine abin da ya kamata.
Jazakallahu khairan.
Na'am.
Hello, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wace magana?
Alan Sani mun safar da aiki.
Barka dai, wace magana kuma daga ina?
Ina tare da Isa ne, ina kiran ku daga Oji, shagon El Fakir Furniture.
To barka da shigowa. Me tambayan ka ga malam?
Malam, tambaya na shine a anguwanmu ne malam, akwai makocinmu lokacin da aure na ya tashi. Shi ne ya je komai ya tambayo min aure da komi da komi. To malam, shi ne sai akwai lokacin da aka yi rasuwa a anguwan namu, bayan mun bar anguwan sai na je ni na gaishe shi.
Mm.
Na gaishe shi sai bai kula ni ba ya shiga gida. To shi ne nake neman malam wani irin shawari zai bani da Allah, saboda matsalan ya dame ni ba tare da na san na mai komai ba, abun ya dame ni nake bari in gaya wa malam ko akwai shawari.
Eh, shawara
To madalla, ka tsaya ka ji shawarar ka insha Allah.
shawara ita ce da za mu bayar.
Mm.
Shi ai mutumin da zai sa ka wakilce shi akan ba da aure, ka nema masa aure, ai ya zama ɗa a wajenka, kuma babban mutum ne.
Ba ƙaramin mutum ba ne. Na'am. Mm.
Ai mutunci ne, ya karrama shi, ya mutunta shi, shi ya karɓa masa aure.
Mm.
Idan ya masa laifi, ya kira shi a matsayin uba, ya ce wane abin da kai ban ji daɗinsa ba, amma ba ɗauke masa wuta zai ba.
Mm.
Domin yanzu kaga idan a musulunci sun samu saɓani da matar, to wannan mutumin da baya son ya yi magana shi Allah ya naɗa wakili, cewa a ɗauko shi ya zamanto shi ne mai sulhu.
Mm. Na'am. Na'am.
To ya je gaishe shi kuma ya ƙi yin magana, ba daidai ba ne.
Ya amsa ba. Eh. Mm.
Ba daidai ba ne ya ki amsa masa, kuma ba daidai ba ne ya ki gaya masa abin da ya kamata ya gaya masa.
Mm. Mm.
Wane ka mun laifi kaza da kaza, don haka daga yau ka sani idan baka daina ba ni ba zan ma magana ba.
Mm.
To amma fa wannan faɗan ma ba daidai ba ne.
Na'am. A musulunci.
Ba a musulunci ba daidai ba ne ka ce ba za ka sake wa wani mutum magana ba.
Mm.
Ba daidai ba ne, saboda a musulunci so ake kai ma kowa magana, ba wai ka kaurace wa mutane ba.
Mm. Na'am.
To idan ya bi hanyoyi duka da zai samu yayi magana da shi sai bai bi ba, ai sai bai yadda ba.
Mm. Mm.
To abin da ya kamata shi ne daga cikin abokansa wanda yake jin maganarsa ko limaminsa da yake bin sallah ko wani abu mai kama da haka, ya ce da Allah yana son a haɗa su don Allah a yi masu sulhu da wani, amma yana ba shi haƙuri, shi bai san abin da ya masa ba, da Allah ya yi haƙuri tunda in ya yi masa magana baya amsa.
Mm. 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 Mm.
Cikin abokansa ko cikin wasu ya kamata ya samu wanda zai yi magana, don a cikin mutane dole akwai wanda kake jin maganarsa.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to sai ya kula wannan waye yake jin maganarsa, to sai ya ƙoƙarin ya kai, ba wai ya kai ƙaransa ba ne.
Na'am. Mm.
Ina son da Allah, na je na gaishe shi amma bai amsa ba, na je na gaishe shi, da Allah ka bashi haƙuri.
Mm.
Kawai ma abin da zai faɗa, ka bashi haƙuri kawai, yayi haƙuri, amma ina son a gaya min laifina don in gyara.
Mm. Haka ne.
To in dai mutumin Allah ne wannan mutumin kuwa, to zai faɗa, sai dai in ba mutumin Allah ba ne.
Na'am. Na'am. Malam, ƙarƙashin wannan akwai wata matsala da take faruwa musamman ma tsakanin ɗaliban ilimi.
Na.
Za ga mutum yana kwatantawa wajen neman ilimin addini, ibada da sauransu. Amma hulɗarsa da jama'a, mu'amalarsa da jama'a tana da matsala. Akwai wanda ake kokawa wanda za ka zo kamar sallama ba zai amsa ba. Kuma mutum ne wanda yana kwamantawa sosai wajen yin ibada da neman ilimin addini, komai da ake buƙata dai ka gan shi ka ga kamili sosai, amma kuma mu'amalarsa da mutane ka gan shi kamar sallama ko kuma a irin a gayyace shiga al'amuran mutane duka ba ruwansa, kawai shi ba ruwansa irin wannan abubuwa. Wani abu za ka wannan.
Eto ka san wallahu alam ba mu san dalili da ya sa hakan ba, amma dai ba zai yiwu a ce amma sallama ka ki amsawa, babu dalili haka kawai ka ki amsawa, to gaskiya shaiɗan ya shiga cikin harkar in dai babu dalili.
Mm. Mm.
Dan haka abin da ya kamata shine ko dai a tunkare shi gaba da gaba ya gaya masa. Misali lokacin da ni yanzu misali akwai waɗanda in ne sallama ban ga sun amsa ba sai in tambaye su, ni kan ba kwa amsa sallama ne?
No.
Zan tambayi mutum kiri-kiri ma zan tambaye kan ce ba ka amsa sallama ne, ya ce yana amsa, sai in sake sallama, sai ya amsa, sai mu wuce, shikenan magana ta ƙare, ba sai ka tafi wani abu daban ba.
No. No. Mm. Mm.
Ai idan ga mutum ga mutum kai masa sallama ya ki amsa, ko dai ya ce maka bai ji ba, ko kuma ya ce maka ya shigaltu da wani abu, ko wani abu ya ɗauke masa hankali.
Mm. Mm. Mm.
Amma kada ya zamanto al'adar ka ce haka, amma sallama ba za ka amsa ba.
Mm. Mm.
A wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne in ɗabi'ar ɗan adam ta zamanto haka, domin ya kamata ya zamanto cewa in an ma sallama fata ce, cewa fa ake aminci na Ubangiji ya tabbata gare ka.
Mm. Mm. No.
To me yasa ba za ka ce eh ba? So ba daidai ba ne. Sannan kuma gaskiya daga cikin ɗaliban ilimi ya kamata gyara. Wani yana jin kamar ko ya wuce sallaman ne ko ya ne ne oho. To amma ai baka wuce sallama. Manzo Allah bai wuce sallama ba, kai ka wuce sallama, ai baka kai ba.
Gaskiya. Haka ne.
Sannan a gyara halayya.
Mm.
Kuma ɗan adam kowa yana iya kuskure. Don haka idan kuskure ne yasa yayi, in aka tunatar da shi muna ga zai daina.
Insha.
Wannan shine abin da ya kamata a yi, a tsayar da shi a yi masa magana.
Mm.
Ko kuma mutum ya zamanto a'a zai ci kayan mutane saboda shi ɗalibin ilimi ko yana limanci wa mutane, ya sai kayan su ya ƙi biya, ya tattara 'yan kuɗin su ya tafi.
Mm. Mm. Mm.
A duk wannan ba yi ba ne. Yadda za a yi ma kowa hukunci haka za a maka hukunci a lahira.
Na'am.
Shi Allah ba ruwansa da kai liman ne.
Mm.
A'a, yadda kowa yake haka za ka yi, haka kuma hukuncin yake.
Na'am.
Yadda wani in ya ƙi amsa sallama babu dalili, kai ma in ka ƙi amsa sallama babu dalili, duk tafiyar ku ɗaya.
Mm.
Saboda haka gyarawa ya kamata a yi, amma dai kowane ɗan adam yana da buƙatar a tunatar da shi akan wani abu wanda yake aikatawa na kuskure.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba zuwa za a yi a tsuguna a gefe kuma a yi ta faɗin wasu maganganu waɗanda ba su kenan ba, don zai iya yiwuwa ya zamanto kila bai ji ba, amma kuma wannan fa ba zai zama al'ada ba.
Na'am. Mm. Mm.
In ya zama al'ada ka ce to kullum amma sallama ba ruwanka da mutane.
Mm. Shi wannan ya dawo ɗabi'arsa ne, shi yasa mutane suke ta Ƙoƙari su ga cewa an masa nasiha da ya samu ya
Eh, ya kamata a yi masa nasiha. In bai amsa nasihar su ba, to sai a haɗa shi da malamai ƴan uwansa, ai su watakila zai ji aiko.
Insha Allah.
Inda akwai malaman da suke karantar da shi.
Mm. Na'am.
To ya kamata ya zamanto haka. Amma dai ala ayyati halin, yanzu nan muka yi magana akan cewa sallama tana daga cikin ƙofar aljanna.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ga wani ma shiga kasuwa yake kawai don ya samu mutane ta buga musu sallama.
Haka ne.
Shi an ce me ya kawo ka kasuwa, ya ce abin da ya kawo shi nan ne mutane suka fi taruwa.
Mm.
Don haka a nan zai fi samun mutane ya ta musu sallama.
Mm.
Wannan mabuɗi ne na hanyar aljanna. Kuma sallama mabuɗin soyayya ne.
Mm.
Dan duk wanda ya maka sallama yana ƙaunar ka ne.
Haka.
Idan baya ƙaunar ka, kawar da kansa zai ya wuce.
Mm.
To sai mutum ya zo ya maka kuma ka ki kulawa. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ba daidai ba ne. A gyara. Ubangiji Allah ya taimake mu kuma mu gyara.
Amin summa amin, amin summa amin. Assalamu alaikum, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Mun gode, wa ke magana?
Rukayya Samar, ina da tambaya ga gun malam.
Na'am.
To me tambayan ki, Ruqayyah?
Na kasance ina aiki ne, to kuma gurin aikin mu akwai maza.
Mm.
To ya halatta in rinƙa gaishe su ne ko kuma ya ne? Ina da aure kuma.
To madalla, zaki ji amsa insha Allah.
Kina tana da aure ko?
Tana da aure.
Da izinin mijinta take aikin?
Mm.
Ko?
Na'am.
Ina ga mijin ne ya bata dama ai ta je ta yi aiki tunda da aurenta.
Shi ya bata dama ce ta aiki. Haka ne.
Ko?
Mm, haka ne.
To amma mijinta ya halatta mata mu'amala da mutane?
Mm. Shi ne abin tambaya.
Malamai sun tafi akan cewa tukuna mace za ta iya zuwa ta samu maza kawai ta musu sallama ko ba zai yiwu ba.
Mm. Mm.
Malamai da dama sun tafi akan cewa in an amintu daga samuwar fitina to za ta iya yin sallama.
Mm. Mm.
Idan ba a amintu da samuwar fitina ba to ba za ta yi sallama ba. Misali, wasu matan kaga suna aiki amma kwalliya suke ci a su tafi wajen aiki.
A cap, wannan kan.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Yawa, kuma zanin ta ma wanda yake na ƙure a daka sai ta je ta sa, wanda an kasan Bahaushe yana cewa an ƙure a daka, irin kenan yanzu duk kayan adon an ɗebo shi.
Mm. Mm. Haka ne wannan malam.
Babu saura wani abu, an sa takalmi, an sha jambaki, an ranga daga wasu ma make up suke ko?
Haka ne.
To duk ki fito, wa za ki nuna ma kina da aure?
Mm.
Abin da ya kamata in za ki tafi wajen aiki, dan dai kada ki tsamin jiki, ya kamata ki wanka.
Mm. Mm.
Kada watakila wani in ya gitta zai ji tsami, tsamin ba daidai ba ne, amma ba daidai ba ne kuma ki sa turare, ba kuma daidai ba ne ki shafa mai mai ƙanshi, duk ba daidai ba ne.
Mm. Na.
Ki sa turare ki fita, ko masallaci za ki je an haramta miki wannan, balle ofis.
Mm.
Ya kamata ki fito a matsayin ki na burtuntuna. Ka san burtuntuna ko?
Mm. Mm.
Wani gero ne da yake fitowa in ya fidda kai shi ba a zabansa, ba wanda yake yin wajensa.
Mm.
In ka zo kariyar tumu ba za ka taba shi ba, saboda shi haka yake, wani shi karan kansa yana nema ya baka tsoro.
Salin alin haka ne.
A ya wuce salin alin, ai ba tashin hankali zaka ce ba salin alin ba, salin alin ka ai kamar an abin nan ne.
Eh.
Shi burtuntunin gero ma tsoro yake bayarwa. To ita mata in tana da aiki so ake mata ba da tsoro in ta fito ofis, ta zamanto wata burtuntuna hakan nan kawai, wata kura kura.
Mm.
Ka gane kayan da ta sa ba su da kyau ba, amma dai suna da tsafta, amma ba wanda zai kalli kayan ya ce ta akwai sha'awa a jiki.
Mm. Mm. Mm.
Ta zamanto kawai wani abu baki kaya haka, kuma shi ma ba wai wani mai tsada ba, yadi local yadi haka ta saka, ai aiki ta zo kuma za ta iya ba da wannan aikin, ba kwalliya ne kawo ta ba, kwalliya a gidan miji ake.
Mm. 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 Mm.
To sannan idan har mijinta ya yarda, to idan ta zo ta ce assalamu alaikum, ba maganar saurarawa, ina kwanan ku lafiya, shikenan ta shige ofis ta ci gaba da aikinta.
Shi ke kawai.
Shikenan in wani ya zo da wata buƙata, ka ga yadda ake, ga yadda ake, ɗauki ka tafi, shikenan. In na sa hannu ne ta sa hannu, amma banda ta bawa mutum wani dama ana zance, ana dariya, ana wani abu da colleague ɗinta, wannan duk bai taso ba a musulunci.
A ta hira. Mm.
Yawa, in har wannan abun ya kama shikenan.
Na.
Wannan shine. Amma ta zo tana yi wa mutane sallama, ana karya murya, ana cewa na daɗe ban ganka ba kwana biyu, wa ya kai ki wannan magana?
Mm. Ta.
Ko kwana 10 ne baki gan shi ba, me haɗa ki da shi? Da wayan ma kin daɗe baki gan shi ba, akan me? Ba ruwanki da wannan.
Mm.
Yawa, akwai wasu manya a ofis wanda su manya ne, wai in baka gaishe su ba, aikin gwamnati ba bauta ba ce.
Mm.
Ba dole ne sai na zo na gaishe ka ba. In mun gamu kawai a gaisa, assalamu alaikum, Alaikum salam, shikenan. Aiki na kawai ya kawo ni, in tsaya akan aiki na, in tsaya da wajibi na, shine abin da ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Amma dole sai na gaishe ka kana babba, baya cikin sharadi.
Baya ciki.
Wato kawai dai wani abu ne na mu'amalar musulunci, in an haɗu assalamu alaikum, ina kwana. To ita mace ko a musuluncin aka ce in an aminta daga fitina, to in ta sallama za a iya amsawa. Amma idan ba a aminta ba, kar ma ta sallama, kawai ta wuce abinta. Ba magana sai ta gaishe ka.
Na'am.
Ba magana sai ta maka sallama. Domin idan in ta zo ta karya murya, assalamu alaikum, ana wani abu daban, ana wani rangwadi, ana wani abu, ya ce to ya jiya kam yaya kaza, to me kai ka wannan aikin? Ko ka dinka cewa kai ya ruwan jiyan nan, ina ruwanka da ruwan jiya? Ruwan jiya ba Allah ya yi shi ba, an wuce, sai bai kuma ruwan jiya akan me?
To.
Duk wannan wani abu ne na fitina wadda ma'aikatan za su rinka jawo ma kansu. Duk abin da zai buɗo wata fitina, malamai suka ce kar ma ta sallama.
Na'am.
Yawa, saboda haka kuma mijinta bai kamata ya mata izini ta rinka magana da kowa ba. Shi ma a musulunci bai yadda ba, ba a yadda da wannan ba, saboda akwai buƙatar a tsare masa haƙƙin matarsa.
Na'am.
Bai kamata ba a ce kawai yanzu na miki izini kowane ƙato a ma'aikatar ku kawai ku gaisa da shi, ba zai yi ba.
Na'am.
A'a, kawai ki tsaya da wajibin aikin ki, ki sauƙi wajibin aikin da aka nema. To idan ya kama dole shi kin yi magana da wani saboda harkar aiki, to wannan in kin tashi maganar Allah ya ce fala takhda'ana bil qawli, kar ki sassaukar da murya, ki yi magana da ƙarfi ba tare da nuna wani alamar akwai wani sassauci na har wadda mai munafurci a cikin zuciyarsa zai ce to wannan fa ina ga inda an dan ci gaba da latsawa za a samu wurin shiga.
Allah ya sauwaƙa.
To bai kamata ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Akan makalla ga wata tambaya ta fito daga ina ga Malama Habiba ne, take cewa a tambaya ce take wa malam, tana jin wani wasu wasi a cikin zuciyarta akan wani alkaba'isi kamar wani laifi hakan nan ta yi ne, ko kuma tana tunanin abin zai faru ne ko ya faru ne. Take tambaya malam wai wani shawara za a bata.
Abu na farko dai tukunna, wasiwasi da yake afkuwa ko kai tunanin wani zunubi ko wani abu daban. Abu na farko da za ka ɗauka a wajen manzo Allah ya ce imaninka ya tabbata.
Na'am.
Don haka ta ba mu kanta wannan amsa cewa tana da imani. Wanda duk yaje yana tunanin kamar ya kamata ko ya kafirce ma Ubangiji a tunaninsa, ko ya rinka tunanin ya Allah yake, yana da tsawo ko gajere, ko yana da faɗi ko ya yake, ka rinka tunani akan Ubangiji. Na farko dai manzo Allah ya ce akwai imani a zuciyarka. Abin da ya kamata kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Wannan wasu zai tafi.
Insha Na'am.
Wannan shine kawai. Amma batun imani an tabbatar da yana nan.
Na'am. Allah ya saka da.
Babu wata matsala. Saboda haka ta ci gaba da yawan ta azkar. Idan wasu ya zo ta yawaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma ta rinka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan waswasin zai tafi. Amma manzo Allah ya tabbatar da imani a zuciyarta, saboda tabbatuwar imanin ne shaitan yake son ya wargaza imanin ta wannan hanyar.
Na'am.
Allah ya sauke.
Amin sun ba mutu da an taɓa. Hello, assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai, wa ke magana?
Yawa Malam Musa Gamaliya, suna na Uncle Tozon, kuma daga nan babbar kasuwa ina malam barka da shigowa na shi mai albarka, na ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Amin sun ba amin. Me tambayar ka ga malam?
Hello.
Eh, muna tare da kai, me tambayar ka ga malam?
Yawa. To alhamdulillah, tambaya na guda biyu zuwa ga malam. Ta farko, akwai wani bawan Allah da yake neman aure. To da yake neman aure, shi baban yarinyar sai ce shi ba wai damuwarsa kayan aure ko wani abu ba. Shi ko da idan suka yi ya kira shi wanda ke neman auren cewa in dai zai yi masa gado da kujeru da sauran kaya na ɗawainiya. To yana ganin ba ko bai kawo sadaki ba, ya riga ya ba shi wannan yarinya, wato ba a ambaci sadaki ba, amma yake idan ya yi wannan kayayyaki ya ɗauke mar wannan nauyi, to kamar shi ne a madadin sadaki, ba sai ya kawo wani an yanka wani kuɗin sadaki ba, kawai wannan kayan auren, wannan kayan su kujeru da gado da waye shi ne damuwarsa. To kasance ba a ambaci sadakin ba, kawai wannan kayan shi aka bayar. A shi ne da yake tambaya auren hakan ya yi. Sai ya tambaya ta biyu malam. Akwai wani da ya bugo min waya daga wani jiha a nan cikin jihohin mu nan, a yan kasuwa yan uwan wanda suna sauraron wannan gidan rediyo mai albarka. A kasuwancin tsarin da suke a kasuwancin su ne. A yano?
Muna tare da kai.
Yau idan aka ɗauki yaron shago, wato Sai ya zama idan lokacin zakka ya yi, shi wannan yaron shago idan aka cire zakka sai a bashi ɗan kuɗi mai kauri. A kuma ni na tambaye shi na ce yarjejeniya ake bayan ɗaukar aka ɗauki yaron, yadda a babu wani yarjejeniya, kawai zakka za a dinga baka. In ka tana da ka yi wanda ka yi tanadi wannan zakka, a aka samu tsawon shekaru kana ɗan tarawa, to rana ɗaya za a iya idan aka buga lissafi, dama shekara shekara ne. Da aka buga lissafi mai gidan ya ga kamar wannan shekaran kuɗin da ya mara yadda yake so ba, ni dan baka wani abu ko dan takura ma da zai so, shikenan ka je ka nemi naka na kanka ba tare da wai an yi wani kuɗin sallama ko wani abu ba. Wato wannan zakar da ita ce sallama, amma ba wai yarjejeniya ake yi cewa wannan kuɗi na zakka shi ne ba.
To muna godiya.
Shi ne shi ne tambaya zuwa ga malam cewa ya matsayin wannan zakkan da suke yi da kuma shi wannan yaron shago.
Mun fahimci. To.
A tashi lafiya.
To madalla. Madalla, muna godiya, mun fahimci tambayar ka.
Abu na farko shine akan batun abin da cewa mutum ya ba da wasu abubuwa akan aure, cewa shi baya buƙatar sadaki, kawai dai a mata wannan kaya din.
Eh, na'am. Na'am.
To shi sadaki ana yin sa da nau'o'in abubuwa ne iri daban-daban. Ana yin sa da kuɗi, ana yin sa da ɗan bujimi, ana yin sa da doki ma, ana yin duk abin da ya halatta a sayar da shi za a iya yin sadaki da shi. Wannan za a iya yi da shi.
Na'am.
Amma babbar matsalar da ake ciki shine ta sani cewa wannan abun shine sadakinta, kuma ita matar ta yarda wannan shine sadakinta, a mata gado shikenan.
Na'am. Na'am.
Ai akwai wacce ta sa kalmar la ilaha illallah ita ne sadakinta a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi wannan.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka ba da uban ne ya kamata a yarjejeniyar shi kadai ba. A'a, shi kan ai uban in an yi yarjejeniyar da shi shi kadai kamar an sauke masa wani nauyi ne. To ita wacce za a ba masa sadaki ita ya kamata a yi magana da ita cewa zan miki gado da katifa da fridge da komai su ne a matsayin sadakinki. Kin yarda? In ta ce ta yarda shikenan sai a yi wannan. Amma ba shi uban ne zai ja gaban kansa kawai yayi wannan ba.
Na'am.
Don haka idan kuma ya ce kawai sadakinki bujimi ne gashi can ki je ki ɗauka a ja miki ku tafi da shi. Shikenan yayi. Duk waɗannan abubuwa ana iya yin sadaki, ko kuma motar nan ga ta nan ita ce sadakin ki, ki ɗauka ki tafi da ita. In dai aka yi wannan shikenan, komai da ya halatta a yi sayar da shi ya halatta a yi sadaki da shi.
Na'am.
Yawwa.
To Allah saka da alkhairi malam, ina ga lokacin ya riga ya tafi, za mu hakura da ɗayan tambayar da aka.
To amma mai wannan kasuwar a gurguje baya halatta zakkakka ta zamanto ita ne kuɗin yaronka.
Na'am.
Domin kenan wato aikin da duk aka yi maka yanzu da zakkar ake biyan ka shi, don haka baya halatta, gara ya sani kar ma a je wani ɓoye-ɓoye.
To Allah ya saka da.
Ka gane, saboda da zakka kenan yanzu da ita ake biyan yaro, kuma zakkarsa ta jawo masa amfani, ita kuma zakka ta Allah ce, ko na ma aiki ko ban ma aiki ba dole ka ban ita ina cancanta. Don haka ba za ka ɗauki zakka ka biya kuɗin aiki da aka maka ba da ita a madadin wannan, bai yiwa.
Madadin.
Zakka sadaka ce, don haka zamansa a shago ya biya shi, in zai bashi zakka ya bashi, amma ba zai biya da zakka ba bayan an masa aiki.
Na'am.
A to bai fitar da zakka ba kenan.
Bai biya shi kuɗin ƙwadagonsa ba kenan.
A bai ma fiyar da zakkar ba.
To Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.
Masu sauraro, da haka za mu dasa aya a cikin wannan shiri na zauren Malam Adamu Muhammad Koro, da fatan Allah ya saka da alkhairi. A madadin shi malam da ya kasance tare da mu, malam muna godiya, Allah ya saka.
Na da.
Ina da ya da yake kasancewa tare da ku, sani mun sake cewa mu haɗu a wani mako da Allah ya mana bisa na.